Wannan addu'a alhalin kana cikin kunci, alhalin kana cikin bala'i, alhalin kana cikin tashin hankali, in dai za ka yi wannan addu'a, ya wadud, ya dhal arshil majid, ya fa'alun lima yurid, as'aluka bi izzika allazi la yuram, wa mulkika allazi la yudam, wa bi nurika alladhi mala'a arkana arshuk, an takfini sharra hadha, ya mughithu agisni, ya mughithu agisni, ya mughithu agisni. Ka faɗi wannan addu'ar kai sau uku, take Allah zai yaye ma wannan bala'i, take Allah zai biya ma wannan buƙata.
Ciwon sanyi, sanyi mai feso da kuraje, sanyi mai tattare mazakutan namiji, sanyi mai sa yawan ƙaiƙayi in kayi wanka. Jama'a sun turo mana da tambaya. Idan ka ga dama ka turo wajen mu ka karɓi magani mu sai ka siya, sai mu siyan ma da magani a kamfanin mu, mu ma mu ji daɗi, mu zuba kuɗin a aljihu, in samu riga in siya irin wannan, in murza hula in kyau, in ci daɗi, in ƙara aure, in sai katuwar mota, in ka sai maganin mu kenan. Idan ma baka sai maganin mu ba, ba komai, kai je ka haɗa da kanka kuma zai yi. Abin da za ka haɗa mai fama da matsalar ciwon sanyi, ka nemi kanamfari. Duk da kanamfari ya yi tsada, domin na ji ana buhu ɗaya ya kai 800,000. Da yana 400,000, 800,000. Amma kanamfari kenan. Sama shi gwangwani ɗaya ina ga bai fi, ina ga ko 1,000 ne suke sai da shi yanzu, ko 1,500 ne, na manta. Nemo kanamfari, nemo citta, nemo tafarnuwa, haɗe waɗannan ka dake su. Samu shayinka mai zafi, ka ciki cokali ɗaya ka zuba, ka sha da zuma ko ka sha da sukari. Da izinin Allah za ka ga yadda za ka fi tsarar da sanyi. Ka sha da safe, ka sha da daddare, ka sha da safe, ka sha da daddare. Matsalar sanyi shi kenan, sai dai idan ka ga dama ka zo wajen mu mu cinye kuɗinka. Amma idan kai wannan ma ka warke da Allah. Shi ne kawai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan karo mai albarka. ‘Yan uwa, a yau insha Allahu za mu yi bayani akan tasirin addu'a. Tasirin addu'a, muhimmancin addu'a, musamman a lokacin da mutum yake cikin tashin hankali, musamman a lokacin da mutum yake cikin bala'i. Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wani mutum ya kasance daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana masa laƙabi da Aba Mu'allaq. Aba Mu'allaq ya kasance attajiri ne, yana jewa yana kasuwanci da dukiyarsa da dukiyar waninsa. Yana zuwa zuwa ƙasashe, ya tafi daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa. Mu kalli Aba Mu'allaq. Wata rana ya kasance yana tafiya, duk da shi Aba Mu'allaq ya mutum ne bawan Allah mai ibada kuma mai tsoron Allah. Wata rana yana tafiya, me zai faru? Sai ya gamu da mutum, wato ɗan fashi. Wannan ɗan fashi wato yana haɗuwa da shi, ya gan shi ya yi cunkus ƙarfe. Yana dubawa kawai sai yake cewa da shi, da ma ma'ak, aje duk abin da kake da shi. Da ma ma'ak fa inni qatiluk. Duk abin da kake da shi aje shi, zan kashe ka. Faqal, sai Aba Mu'allaq yake cewa, ma turidu ila dami, ma turidu ila dami, sha'anuka bimal. Yau kai yanzu me za ka yi da jini na? Ga dukiya ka samu, ka je ka yi amfani da ita. Faqal, sai wannan ɗan fashi yake cewa, ammal malu fali, dukiyarka dukiyata ce, walastu uridu illa damuk, ba abin da nake nufi illa kawai in kama ka in kashe ka. Faqal, sai shi Aba Mu'allaq yake cewa, amma idza abaita fadharni usalli, dharni utrukni, utrukni, dharni usalli arba'a raka'atin. Faqala lahu, salli ma badalak. La ilaha illallah. Kaga za a yi wa mutum fashi, an ce za a kashe shi, ya ce dan Allah ina roƙonka, dharni utrukni usalli arba'a raka'atin. Faqala lahu, salli ma badalak, alayka dhalik aw laka dhalik, je kai sallar. To nan take Fatawadda summa salla arba'a raka'atin. Aba Mu'allaq, ga inda nake so ka gane nan, ya kai wanda kake cikin bala'i, ya kai wanda kake cikin damuwa, ga abin da nake so ka ɗauka ka kula da shi. Nan shine sai ya yi alwala, fatawadda, ya yi alwala, thumma salla arba'a raka'atin, ya salla raka'a huɗu. A cikin sallar, fakana min du'a'ihi fi sujudihi yaqul, a cikin sujjadarsa kawai sai ya fara faɗin wannan addu'ar. Ga ta nan, ga abin da ya ce: ya Wadud, ya dhal arshil majid, ya fa'alul lima yurid, as'aluka bi izzika allazi la yuram, wa mulkika allazi la yudam, wa bi nurika allazi mala'a arkana arshuk, an takfini sharra hadha allis. Ya Mughith, aghithni, ya Mughith, aghithni, ya Mughith, aghithni. Ya karanta, yana karanta wannan addu'ar, wato yana biyawa guda uku kawai, me zai faru? Fa idza bi farisin, sai ga wani mahayi ya to, qad aqbala bi yadihi harbatun wa wada'aha baina uznai. Kawai sai gashi ya zo ya kashe shi. Sai yake cewa da shi: man ant bi abi anta wa ummi, faqad agathani Allahu bika al-yawm. Man ant bi abi anta wa ummi, qad agathani Allahu azza wa jal bika al-yawm, qad agathani Allahu bika al-yawm. Faqala, sai ce, ka gaya min dan Allah waye kai? Yau Allah ya taimake ni, ya kuɓutar da ni daga sharrin wannan ɗan fashi da kai. Gaya min waye kai, a ina kake? Faqal, sai wannan mutum wanda ya zo ya kashe wannan ɓarawon sai yake cewa: ana malakun min ahli sama'ir rabi'a, ni mala'ika ne daga cikin mala'ikun sama ta huɗu. Da'auta du'al awwal, lokacin da kai addu'a ka ta farko, fa sami'at li abwabi sama'i qaqa'a, kawai sai kowace ƙofa ta ƙofofin wato da suke sama ta huɗu sai da suka motsa. Thumma da'awta bi du'aika thani fa sami'at li ahli sama'i dajjatan, la ilaha illallah. Duk wanda yake sama da ya ji kayi addu'a ka ce: ya Wadudu, ya zal arshil majidu, ya fa'alul lima yuridu, as'aluka bi nuri wajhika, as'aluka bi izzika allazi la yuramu, wa mulkika allazi la yudamu, wa bi nuri wajhika alladhi mala'a arkana arshik, an takfini hadha lisu, ya Mughithu agisni, ya Mughithu agisni, ya Mughithu agisni. Lokacin da ka faɗi wannan sau ɗaya, ba ƙofar da duk ƙofar da take sama ta huɗu sai da ta motsa. Lokacin da ka ƙara cewa: ya Wadudu, ya zal arshil majidu, ya fa'alu lima yuridu, as'aluka bi nuri, as'aluka bi izzika alladhi la yuram, wa mulkika allazi la yudam, wa bi nurika allazi mala'a arkana arshik, an takfini sharra hadha lisu, ya Mughithu, ya Mughithu, ya Mughithu, agisni, agisni, agisni. Sanda ka faɗi magana ta biyu, fa sami'at li ahli sama'i dajja, duk wanda ke sama sai da ya ji kururuwa ta wannan addu'ar da kake yi. Thumma da'awta bi du'aika thalis, lokacin da kai wannan addu'ar ka faɗa, kai faɗa sau uku, fa qila li, sai na ji an gaya min ni mala'ika, du'a'u makrob, wannan addu'ar wanda yake cikin tashin hankali ce, wannan addu'ar wanda yake cikin ƙaƙanika ce, a kai masa ɗauki. Fasa'altullaha an yuwalliyani qatla, ni mala'ikan sai na ce, ya Ubangiji, ina roƙo a ban dama in je in kashe wanda yake son ya cutar da wancan bawa. Wannan kenan, kun ji wannan addu'ar. Daga nan sahabu manzo Allah Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, yake cewa wato duk wanda ya alwala, ya sallah raka'a huɗu, ya yi addu'a da wannan addu'ar, in dai yana cikin kakanikayi ne, Allah zai yaye masa bala'in da yake kai. Ya kai dan uwa, duk bala'in da kike ciki, duk bala'in da kake ciki, muddin zaki wannan addu'a alhalin kana cikin kunci, alhalin kana cikin bala'i, alhalin kana cikin tashin hankali, in dai zaka yi wannan addu'a, ya Wadud, ya zal arshil majid, Ya fa'alun lima yurid, as'aluka bi'izzika allazi la yuram wa mulkika allazi la yudam wa binurika alladhi mala'a arkana arshuk an takfini sharra hadha. Ya mughithu agisni, ya mughithu agisni, ya mughithu agisni. Ka faɗi wannan addu'ar kai sau uku, take Allah zai yaye ma wannan bala'i, take Allah zai biya ma wannan buƙata. In kun ji daɗi, ku yaɗa wa al'umma wannan addu'a don su ƙaru. Sunana Hafiz Muhammadu, Kano, Najeriya. Lambobin wayar da ake turo mana da saƙonni: 08144613030 ko 08022999691. Allah ya yi mana damuwanmu, Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya gafarta zunubanmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillah.